Ya ake ciki ne?
Ai garin nan ne a ga a ta da yawa, ka gani wani talla na kawo ma za ka iya siya, masallaci ne a gane na idi kawai nake san ni tun da ya rabe ni kawai a yage min na an ci gaba da tafiya.
A to zai yi. To kuma an daina yin sallah a ciki ko kuma ana?
To ina ne ba a gaba sa ba inda ba mai duka, duk inda kake mai duka yana tare da gurin baranta na kai ka kwakwafa da dan Amina. Dan na siyar ba wani abu ba ne mai ba su daina kwakwafan mai duka ba.
Gaskiya
duka dama shine ya ce a bautata masa.
Eh, haka ne.
Ni kawai ka sake ma.
To abin da za a yi, mu je ni da kai kawai mu buga a kwashe a wuce gurin.
Ka ji aikin hankali.
Yawwa.
Akwai zaran.
A kai ka taba ganin uban jagwal ba kuɗi?
To bari ka ji abin da ya la ilaha illallah.
Sayyidina Muhammadar Rasulullahi.
Ce shi yayi Muhammadar Rasul.
To shi yayi Muhammadar Rasulullahi.
Abin da ya la ilaha illallah.
Shi yayi Muhammadar Rasulullahi, kuma shi yayi uban jagwal da uban harkalla.
Kai ni akwai wani suna wanda nake sake mutane na kawai na amana a dinga kira na da shi, ka san menene? Amma in na faɗa ka sake ka ce sunan ka ne, in bai na babbaga ma ƙarfe ba Allah ya tsina.
To.
Ni gajan dan Amina ne na dar.
To gaskiya ne. Kawai ka sa mana jam'u kawai, mu gajojin dan Amina ne kawai na dar.
Farawa ya ce ba sunan ka ne, ni ya suna.
Kai wallahi yanzu ba za ka jin gaya ma mutuwa ake yi, kwanda mu dage da Fatiha da Salatul Fati.
Shi ya kai baka ji na ce gajan dan Amina ba, to ya abu soyayyen Annabi Muhammad.
To sallallahu alaihi wasallam. Allah la ilaha illallah.
Muhammadar Rasulullah.
Allah la ilaha
Annabi Muhammad sallallahu Annabi Muhammad gatan bawa, Annabi Muhammad hasken annuri, hasken tafiya. Allah dan la ilaha illallah.
Sallallahu.
Allah dan tsarkin da ke bayan hatimin nan na manzan Allah. Allah ga bayinka. Allah mu abinci muke nema da wannan saka, duk wanda ya aibata mu bai duka shi ma yana da 'yan yayansa.
Eh, gaskiya ne.
Ba ba kai kwara kowa ba. Ba za mu kai ka kotu ba mu ce a wulaƙanta, a ba wannan, amma wato muke nema an kama mu zanta mu to ba wani abu, mun kai karar ka gurin kotun da ba a zalunci.
Gaskiya ne.
Ba a yi mana hisabi da kai dan Annabi Muhammadu, wallahi sai Ubangiji ya wulaƙanta ka. Masoya na faɗin duniya, Allah ya biya.
Sai aka ji saboda gudun me ake cewa menene idan ka mutu wace addu'a ko kuma wannan abubuwa ya kamata a rinka ma?
A to ni da nace ga ni magajan dan Amina na darka ya kana.
Me kake so masoya su rinka giti su rinka?
Yawwa, kamar yacce nake sakin bidiyo kuma ga ƙaunar dan Amina ga kai ni fa ba na son kowanne na rago ya bi ni kawai gajan dan Amina. Duk wanda ma ƙara ai ba tare da wani ga wani gaja dan wahala, wai mutum yana neman watu da harkar ka kana tura sako wajen faɗakarwa, kakka ga mun tara wa'annan ba shi ba ne imani, imani a zuciya yake. Wallahi al'azimu kuma za ka je gurin mai duka, na rantsi da Allah jakuna aka karɓa masu kiri ba wa a nan tun a nan tun daga nan za ka karɓi jakuna, me na tubani, me na tubani ya sa na miya sima jakuna, kuma ka je ka haɗu da na mai duka ba kai kalan ka muzanta al'umma ba. To shi kenan za mu fito na fito daga duk da kai ne ba wai wannan ba ne ciki ne kai ba ai ko ba ka mai duka bai fitar da kai ba boko ba arabi. Aha.
Da rabbana.
Da rabbana Da rabbana da ma'aiki.
wa wahala. To ni ma ga wasiyata da Allah, idan na mutu ran farko a yi man addu'o'i irin yadda ake wa kowa addu'a.
Alhamdulillah.
Sallallahu.
Bari in faɗa maka wani abu guda ɗaya ranar da
Na biyu kuma da Allah a kawo shinkafa 'yan gwamnati a raba wa mutane.
Kai dalla, kai gaja.
A'a, bara ka ji. Ana cin shinkafar nan wata addu'a ake yi wa mutum wanda ko da an daga guduma ya an ajiye an jira.
Ya ka ji ka kana ji na ko yacce aka yi ka gane ko kama babban bango Annabi Muhammad
sallallahu Allah ya sa annabi ya cece mu a ko ina muke.
Za ka san ribar sana'ar ka ba sai ka baje.
Sai ka baje wallahi.
Baje za ka ga dan mutum turu.
Wa ya sani ma kwanakin ma ko kaɗan ne suka rage. To dan Allah a yafe mu.
Bari faɗa maka Ko yanzu a sa'a ne ki ko yanzu ko yanzu.
A yafe mu. A baka da alwala, ni ban ce ba a baka da alwala, ni ma ba yanzu ba. Tsaya ka ji. Ka bari ranar Juma'a ko da cikin azumi ne mutum ya ɗau azumi ya kai ya sha ruwa iya bacci, dai an zo an taye ka yin sahur sai a ga ka wuce.
Ba daga nan take ba, an ka riƙe soyayyar manzon Allah ka kama ibadar Ubangiji, to me sanya ga bayan ka sai dai idan ka wuce ya hanga ko kuma ya hangina.
sallallahu alaihi wasallam
Amma ba an ƙarasa ba, fatan alheri, saboda sana'ar mu ba ta babu wannan la'ab ba. Abin dai da aka yi ba a ji daɗi ba, daga kan mutane ma wanda ba harka abincin suke nema da ita ba sun fara mayan maka da martani. To ka kiyaye da kai kuma da kake tunanin zaka ƙare.
Gaskiya Yanzu abin da ake abin da mutane suke yi in suna son yin sunaye, an ga wani abu babba ya faru ko wani abu da yake da mutane suka mayar da hankali kai, kawai sai wani ya zo ya soki abin, sai kaga an zo ana ta yayaɗawa, ya san za a yayaɗa abin.
Ba inda babu Allah.
To dan Allah
Wai ka gane, wai irin wai gajanci ne, wai neman wai wannan to ya faɗa ba followers ya ka ji abin duk ka gane abin fa ba wahala.
Followers ba.
Ubangiji ne yake daga kan acting, daga kan acting, sani, arziki, duka da abin da ka sani, rahama, gafara, Allah Ubangiji shi yake yi.
Ya ba mutum ba.
Karuwa ma ta zuba a kare ruwa aka bata aljanna, amma dan fim wai da yake tura sako dan ya riƙe wuka ya nuna abin da ake yi ya kuma ladabtar zuwa ƙarshe, ka zo ka dinga aibata shi ka ce wannan, to ba komai, kai ma ga kanan ga ubangijin mu ma ba za mu maka kyakkyawar addu'a ba.
Wallahi. A mai addu'a shi Allah ne mai wannan.
A to
Shi tun da ya faɗa haka, ya kai ma ba za ka biye mai ba. Kawai dai Allah ya shirye shi in mai shiryuwa ne, in kuma ba mai shiryuwa ba ne ba, Allah ka fi sanin yadda za ka yi da shi. Don duk wani mutum da ka gan shi yana da daraja, yana da abin da Allah ya yi shi don ya yi wannan abu, kuma akwai dalilin da Allah ya sa ya halicce shi. Babu wanda ake halitta babu gaira ba dalili. Duk wanda ka gani Allah ne ya tsaga shi, kuma akwai baiwa tattare da shi wadda tashi ba irin wannan ba, wannan ba irin wannan ba. Kama yi ƙoƙari ka gane baiwar da Allah ya baka ma, shi ma wannan babbar rahama ne. Ka daina hararansa dan gidana. Inna rabbana, inna rabbana.
Da rabbana ba wala da rabbana da ba ya kwaza ne, ka gane?
Eh, a bai afuwa.
Duk waɗannan gadojin masu neman suna da wannan abin, to hukumar fina-finan Hausa ta sa kafa wando ɗaya da mutum. Na rantsi da Allah, duk wanda ya ci mutunci, wai wani ya zo ya dinga hidima ya bautata wa Allah, ya tsaya tsayuwar dare, waye Allah ya kawo mai ɗaukaka, ya zauna da mutane lafiya, ya koyi iya mu'amala, ya koyi riƙe mu'amala, ya koyi zama da amana, ya koyi cika alkawari, ya koyi tattalin mutane, ya koyi tura sako wajen addinin sa, ya hidima, ya mutu, ka zo kai mugun baki a kansa. Na rantsi da Allah, hukumar fina-finan Hausa ta ce ba ta
Kaga wanda ma ya je ya zagi gawa ɗin nan, kaga an ɗauki mataki mai kyau. Har yanzu ana nan ana fafa.
Shi ma wannan ana nan za a ɗauki mataki a kansa, alfarmar Annabi Muhammadu. Kuma muna fatan kotu za ta yi bincike, ta yi adalci.
Sallallahu. Mu da an bari ma ba sai an kai ga haka ba. Allah ba Allah zai hukunta shi, ko akan daidai yake ko ba daidai yake ba, shi yafi kowa sani.
A'a, gwara a kai shi a kiyaye.
Abinda nake so dai mutanenmu da Allah a rinka fahimta a koda yaushe, ku ci gaba da kasancewa da abubuwan arzikinmu da muke yi. Kuma babu wanda baya yin abin laifi fa, ba wanda baya yin kuskure. Akwai wa'anda kuskuren ka kullum suke ƙoƙari su ga sun binkito, ba za su dubo abin alkhairin ka da kai ba, ba su kawo wasu abubuwan ka da kai na alkhairi ba, su je su ta kwazaro kayayyakin ka ana fassin. Idan mutum ya mutu ma, Allah abin da ya ce ka rinka faɗa abin alkhairinsa, in kuma ba ka faɗa ba, ka ja bakin ka kai shiru, ko ka koma gefe ka yi addu'a da ya dace da kai wa mutum. Don mutum ma ko me kuke da shi, da ya mutu ma maganan farigima da waye fa ta ƙare, sai alheri tsakaninka da shi, sai kuma fatan yafiya tsakaninka da shi.
Ka gane,
Babu wani abin da zaka zo ka yi da gawarsa ko kai rigima da wanda ya mutu. Ba a faɗa da mamaci, ba a faɗa da ɗan uwanka musulmi, kai ko wanda ba musulmin ba ma babu faɗa tsakaninka, babu gaira babu dalili ka je ka tada wani abu ka ce ka zo wannan, ko ba haka ba ne?
Alfarmar da ta yi la ilaha illallah.
Sai da na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. A yafe mu, a yafe mu, mun tafi kenan, mun wuce, mun wuce, mun wuce. Allah ka cece mu.
Alfarmar da ta yi la ilaha illallah.
Sai da na Muhammadu Rasulullahi
Ce ta yi Muhammadar Rasulullahi
sallallahu alaihi wa sallama.